An sake kama mutane takwas bisa la'akari da tayar da bom a Borno. Atiku ya yi watsi da kiraye-kirayen ajiye takararsa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC. Kotu ta bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ce jam'iyyar PDP tana nan daram da ƙarfinta duk da sauya sheƙa da 'ya'yanta suke yi. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a labaran SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin jagorancin alkali Emeka Nwite ya bayar da belin tsohon ministan shari'a Abubakar Malami, matarsa da kuma ɗansa Abdulaziz a yau Laraba kan naira miliyan 500 da kuma mutum biyu da za su tsaya masa. A cewar alkalin, mutanen da za su tsaya musu sai sun kasance suna da filaye a yankunan Asokoro ko Maitama ko kuma Gwarinpa, sannan kuma sun miƙa dukkan takardun ga kotu. Idan za a iya tunawa, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta gabatar da tuhume-tuhume 16 akan Malami da iyalansa masu alaƙa da halasta kuɗaɗen haram da kuma mallakar kadarori da darajar su ya kai ga tsare su a gidan yarin Kuje da ke Abuja. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun kama ƙarin mutane takwas da ake zargi da hannu a harin bam da aka kai kwanan nan a masallaci a Maiduguri cikin jihar Borno. Wannan na zuwa ne ƙasa da kwanaki 3 bayan kuma wanda ake zargin shi ne ya ƙulla harin mai suna Sharif Umar da dakarun soji a cikin birnin. Manema labarai sun bayyana cewa harin ƙunar bakin waken ya auku ne a ranar 24 ga watan Disambar shekarar 2025 da ta gabata, lokacin da wani ya tarwatsa bom a cikin masallacin kasuwar Gamboru a birnin Maiduguri, inda aka kashe akalla masallata biyar da aka kuma jiwa wasu 35 munanan raunuka. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na Operation Haɗin Kai Sani Uba ya bayyana cewa an kama waɗanda ake zargin ne yayin wani samame a yankin 'Yan Lemo na ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu a jihar Adamawa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce ya kawar da batun janyewa a fafutukar neman tikitin shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC. Yana zargin shugaban ƙasa Bola Tinubu da tsoma baki cikin harkokin siyasar jam'iyyun adawa. A wata sanarwa da mai bashi shawara kan yaɗa labarai Paul Ibe ya fitar ranar Talatar da ta gabata, Atiku ya yi kira ga 'yan Najeriya da su ƙauracewa duk wata yunƙurin tsoratarwa ko raunana jam'iyyun adawa daga APC. Maganganun nasa sun taso ne a tsakiyar raɗe-raɗin cewa ana matsa masa lamba ya ja da baya domin a baiwa ɗan kudu dama a yayin da ake shirye-shiryen fitar da ɗan takara da zai kara da shugaba Tinubu. Kwanan nan tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya shiga ADC da kuma rahotanni na cewa Atiku na iya yin aiki tare da tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Kwankwaso domin samun tikitin jam'iyyar. Ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria, MACBAN, reshen jihar Plateau ta kai ƙorafi ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan abin da ta kira hare-haren dindindin, asarar tattalin arziki da kuma ware makiyaya daga tsare-tsaren tsaro a jihar. A cikin wata takarda da shugaban ƙungiyar Ibrahim Yusuf Babayo ya sanya wa hannu, ƙungiyar MACBAN ta ce makiyaya a yankunan ƙananan hukumomi da dama na fuskantar kisa, satar shanu, guba ga dabbobi da kuma lalata wuraren kiwo, lamarin da ya jefa al'ummomi da dama cikin firgici da talauci. Ƙungiyar ta ce hare-haren da aka rubuta tun daga Satumba zuwa Disambar shekarar 2025 a Jos ta Kudu, Riyan Barkin Ladi da Bokkos da Mangu sun yi sanadiyar kashe makiyaya da harbin dabbobi da satar shanu da yawa, inda hakan ya tilasta darajar dabbobi da aka rasa ta haura miliyan 500. Tana cewa hare-haren sun ci gaba kusan kullum tun farkon shekarar nan. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce yana jin cikakkiyar kwanciyar hankali ganin cewa jam'iyyar PDP na nan da ƙarfinta duk da ficewar wasu 'ya'yanta zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Jonathan ya tabbatar da cewa PDP ta ci gaba da zama ginshiƙin dimokuraɗiyyar Najeriya Kasancewarta ita kaɗai daga cikin tsofaffin jam'iyyun siyasa tun a shekarar 1998 da ke nan har yanzu. Ya bayyana hakan ne yayin ganawa da mambobin kwamitin aiki na ƙasa na jam'iyyar ƙarƙashin jagorancin shugaban jam'iyyar Dr. Kabir Turaki a ofishinsa na ƙashin kansa da ke Abuja a ranar Talatar da ta gabata. Taron ya mayar da hankali kan sulhu da sake tsarawa domin inganta jam'iyyar gabanin zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Tsohon ministan ilimin Najeriya Ibrahim Shekarau ya soki masu adawa da yiwuwar sauya shekar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC mai mulki, yana mai cewa haɗa kai wani muhimmin ɓangare ne na siyasa. Ya mai da martani ga masu zarginsa da cin amanar jagoransa Rabi'u Musa Kwankwaso, yana mai karawa da cewa a hakikanin gaskiya Kwankwaso shi ma ya taɓa sauya jam'iyya sau da dama. A wata hira kai tsaye da aka yi da shi, Shekarau ya ce Yusuf na da 'yancin sauya jam'iyya daga NNPP ko da tare da magoya bayansa ko babu su. Ɓangaren jam'iyyar PDP da ke goyon bayan Nyesom Wike ya buƙaci sakatare na ƙasa na jam'iyyar APC Ajibola Basiru da ya ba da haƙuri cikin sa'o'i 48. A ranar Litinin ɗin da ta gabata, Basiru ya buƙaci Wike ya yi murabus daga muƙaminsa ya kuma mai da hankali ga abin da ya kira ɗabi'ar shiga siyasar Rivers. Tun da farko Wike ya gargaɗe shi da ya daina tsoma baki a siyasar jihar Rivers. A wata sanarwa da aka fitar, wadda Etim Isong mai magana da yawun ɓangaren jam'iyyar PDP a kudu maso kudu ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta soki abin da ta kira hari na kai tsaye ga Wike. Wata kotu da ke Ikeja a jihar Lagos ta yanke wa tsohon daraktan ilimi na jihar Olawale Solomon Filiti hukuncin shekaru 2 da watanni 5 a gidan yari saboda satar kuɗi har sama da naira miliyan 48. Mai shari'a Rahman Oshodi ya same shi da laifi kan tuhume-tuhumen da hukumar EFCC ta gabatar masa kan zambar kuɗaɗen bankin Access. Lauyan hukumar EFCC AM Dambuwa ya shaidawa kotu cewa wanda aka yankewa hukuncin ya karkatar da kuɗin bankin ta hanyar amfani da wata matsala a lokacin annobar COVID-19 a shekarar 2020, inda yake cire akalla naira 43,000 a kowace mu'amala. Lauyan hukumar EFCC AM Dambuwa ya shaidawa kotu cewa wanda aka yanke wa hukuncin ya karkatar da kuɗin bankin ta hanyar amfani da wata matsala a lokacin annobar COVID-19 a shekarar 2020, inda yake cire akalla naira 43,000 a kowace mu'amala har lokacin da ya tara sama da naira miliyan 48. A madadin kowa da kowa, musamman waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.